Amma burina mata su fara gyarawa, su san cewa eh, su ma mata ne a cikin gida. Kuma inda suka shiga, duk inda suka shiga za a san eh cewa lallai wannan mace ce, wannan mijinta kuma zai yi alfahari da ita a ko ina ta shiga. To a yau zan yi magana kamar yadda na faɗa muku akan haƙƙin ki da ya rataya, haƙƙin miji da ya rataya akan ki. Ya kamata ki san akwai haƙuƙuwa da yawa da dama bila adadin da suka hau kanki a matsayin ki na uwar gida, wanda suka hau kanki na mai gida. Kuma ya kamata ki san su, ki kuma san yadda za ki kula da su don samun zamantakewa mai ɗaurewa tare da kwanciyar hankali da nishaɗi da ke da mai gida. Da farko, haƙƙin miji akan matarsa. Yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa ki kula masa da dukiyarsa, ki kula masa da 'ya'yansa, duk wani abu da ya shafi abubuwan rayuwa a cikin gida ki san yadda za ki kula da su. Wata matar ko yadda za ta ajiye soson wanka bata sani ba. Wanda miji ya fita ya je ya sha wahala, ya yi aiki, ya kawo miki sabulu, kin ajiye, kin yi wanka, kin ajiye soso. Misali ga soso nan, ga sabulu kin ajiye, kin gama wa yara wanka ko ke kin yi wanka, kin ajiye soson nan a cikin sabulun nan, wanda sabulun nan akwai ruwa a jikinsa, sannan shi ma soson da kika yi wanka akwai ruwa a jikinsa. To idan sabulun nan da kika yi amfani da shi, ruwan nan fa ya shiga, sabulun zai rinƙa melt, zai rinƙa narkewa ne, yana narkewa, yana narkewa. Sabulun da ya kamata ya muku sati 2 a wankan da za ku yi, to ina mai kyautata zaton da ƙyar zai miki sati 1. Saboda me? Saboda baki san yadda zaki ajiye wannan sabulun ba. Uwar gida, idan kin yi wanka, kin gama wanka, zaki ɗauki soson ki, ki kakkaɓe, ki rataye shi, zai bushe. Shi ma sabulun nan kin ajiye shi a abu wanda kika san cewa ruwa zai sauka a kai, zai tsane. To wannan sabulun ma maimakon ya miki sati 2 sai ya kuma haka. To me ya kawo haka? Kin san yadda zaki adana shi. To shi ma wannan babban haƙƙi ne da zaki san cewa eh, kin fa kin taimaki mai gida, saboda baki ce mai sabulu ya ƙare a lokacin da bai kamata a ce ya ƙare ba.
Kina koya mishi irin abin da yarinyar nan take miki, to shine kwanciyar hankalinki. Amma muddin baki ɗauki wannan shawarar tawa ba, dole ko ki ga kin ga ko kin shiga tashin hankali, ba za ki taɓa iya daina lesbian ba, sai dai idan Allah ne ya ɗaura za ki daina ko kuma wannan, kun gane? Babban matsalar da muke ciki, mace matan kamar mata da miji, mace ba za ta iya samun mijinta ta ce, "Mai gida, dan Allah ni yau kaza nake so ka mun," ko kaza za mu, shi ma ba zai iya samun ki ya ce kaza za ki mun, ko kuma taɓa min can in ji daɗi, ko taɓa min can in ji daɗi ba. A'a, burin shi mijin kawai ya zo ya bige ya kwanta ya bacci. To ina ka ga bacci a nan gurin? Oh, ka fi so wata tana bige maka mata baka nan. Ai ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Maza mutanenmu. Ai ba zai yiwu ba ku bari wasu suna can suna bige muku mata. Ko kuma in mace.